Kai, bari ba ku wani labari. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin masallacin shi, a cikin masallacin Madina fa. Dan Allah, duk duniya akwai masallacin da ya kai masallacin Madina tsarki? Akwai? Kama ce akwai mana, sai mu ce yan kefe su fitar da kai yanzu. To duk duniya ba masallacin da ya kai masallacin Annabi tsarki. To Annabi yana zaune a cikin masallacin shi a gaban sahabban shi, sai ga wani balaraban ƙauye ya shigo masallaci. Da ya shigo masallacin, sai ya shigo da taguwan shi da raƙumin shi, sai ya samu gefe a masallacin, sai ya ɗaure wannan raƙuma a gefe. Manzo Allah yana kallon shi saboda tsabar cikin halaye irin nashi. Kuma ba nan ya tsaya ba fa, sai da ya shigo ya kalla manzon Allah, ya kalla sahabbai sun zagaye shi, sai ya je can bayan masallaci, sai ya turo mafitsaran shi, sai ya fitsari a cikin masallaci, cikin masallacin manzon Allah. Sahabbai suka mai ihu. Wanda ya rawaito hadisin sai ya ce da Sayyidina Umar ya mai ihu, sai da fitsarin ta tsaya cak. Ka san shi Sayyidina Umar jarumi ne, shi da an zo gurin manzon Allah ai baya wasa, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, "Ya Umar, da'ahu ya Umar." Ya ce, "Ku bashi ya gama fitsarin shi." Ya yi fitsarin shi maishi, ya gama fitsarin shi. Sai da ya gama fitsarin, sai manzon Allah ya ce, "To ku da kuke mai ihu cewa ya yi fitsari a masallaci na kuma a gabana," ya ce, "to ku je ku ɗibo ruwa ku zuba a gurin fitsarin." Bai ce shi da ya fitsarin ba fa, sai ce shi da su da suke mai ihu zai su ɗibo ruwa su zuba a gurin. Aka ɗebo ruwa aka zuba. Shi dai wannan balaraban ƙauye yana kallon abin mamaki, bai taɓa ganin hali irin wannan ba. Sai manzon Allah ya kira shi ya ce, "Zo mana, bawan Allah." Wannan balaraban ƙauyen da ya zo, sai manzon Allah ya ce mai, "Wannan gurin da kake gani masallaci ne, bai dace da ƙazanta ba. Saboda haka nan gaba idan za ka yi fitsari, ka je waje kai, kar ka yi a cikin nan." Ya ce, "Ka fahimta?" Wannan balaraban ƙauyen ya ce, "Na fahimta kuma na gode." Ya ce, "Tashi kai tafiyanka." Sai ya fita. Yana tafiya yana mamaki, wannan wani irin mutum ne? A cikin mulkin shi idan ya ce a yanka ni ma a ci nama na, wani bare samu ba saboda yawan mutanen shi, amma ya ce in tafi. To sai da ya hau kan raƙumin shi, ya tabbata in ma yayi zagi zai iya guduwa ko, sai ya ɗaga hannu sai ce, "Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada." Ya ce, "Ya Allah, ka min yafiya, ka ba ni aljanna da ni da Annabi Muhammadu mu biyu kaɗai, amma waɗannan masu min ihu ka kasa sa ciki." Sai manzo Allah ya kira shi ya ce, "Zo mana, bawan Allah." Ya ce, "Ai rahama Allah ya mana girma mu biyu, su ma ka sa sa ciki." Sai ce, "Allah, ka mun rahama da ni da Annabi Muhammadu da waɗannan mutanen, su ma ka musu rahama," sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, zaka iya samun mai wannan hali ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba nan ya tsaya ba.